Masu kallon da kuma sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sharhin jaridunmu na wannan mako, inda za mu soma muku da jaridar Le Canard en Furie, inda jaridar ta ce kamata ya yi shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasa, watan Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ya fito ya ƙara gamsar da 'yan ƙasar Niger. Jaridar ta ce a baya bayan dai tafiyar siyasar ƙasar nan dai ta soma lalacewa, musamman ma wani rashin jituwa da kaure tsakanin 'yan ƙungiyoyin fararen fula da kuma majalisar sojoji domin ceton ƙasa. Inda kuma jaridar ta ƙara da cewa su fa 'yan ƙungiyoyin na fararen fula su ne suka ba wa majalisar sojoji domin ceton ƙasa goyon baya, musamman ma a yayin wani al'amari da ya gabata a ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, inda suka gudanar da jerin gwano da zaman dirshe a can Eskadiri da kuma sauran wasu ayyukan goyon baya, in shi jaridar ta Le Canard en Furie. Sai kuma a nata ɓangare jaridar L'Autre Républicain, inda ita kuma ta soma da bayar da ayar tambaya, inda ta ce a ganin wannan jagoranci za a iya daidaita ƙasar Nijar tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Juli? Jaridar ta ce wannan ita ce tambayar da ya kamata a aza da matakin farko, musamman ma masu bincike da kuma ƙididdiga, idan akwai wannan cibiyar tasu a nan cikin ƙasar ta Nijar, watanni 9 bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023. Jaridar ta ƙara da cewa don haka 'yan ƙasa suna jiran sojoji su fito su musu bayani yadda suke gudanar da jagorancin nasu, kasancewar ɗan ƙasa yana da 'yanci a bashi bayani kuma tare da ƙarin haske, in ji jaridar ta L'Autre Républicain. Sai kuma a nata ɓangare jaridar Le Nouveau Républicain, da jaridar ta soma da cewa nuna ƙarfi da tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu ke yi ba za ya ci ba. Jaridar ta ce abinda dai al'umma ke buƙata a ɓangaren ganin cewa shari'a ta soma aikinta, musamman ma na ganin cewa sun kwamaso tsohon shugaban ƙasar watan Isufu Muhammadu, musamman ma wanda ya jagoranci ƙasar tsawon shekaru 12. Jaridar ta ƙara da cewa a somar tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu da kuma tsawon mulkin shekaru 2 na mulkin Bazoum Muhammad, wanda ya kasance ci gaban mulkin tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu, in ji jaridar ta Le Nouveau Républicain. Sai kuma a nata ɓangare jaridar Le Monde Aujourd'hui, inda ta ce ƙarshen yarjejeniyar sojoji tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amerika, sojojin Amerika ba su da izinin ci gaba da zama a ƙasar ta Nijar domin yaƙi da ta'addanci. Jaridar ta ce al'amarin juyin mulki ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023 ya saka ƙasar Nijar ta raba gari da ƙasar Faransa da kuma sauran abokanan hulɗarta, tare da juya wasu ƙasashen baya. Tun dai wasu kwanakin baya ne dai ƙasar Amurka ta kasance cikin jerin jadawalin ƙasashen da za su fice daga cikin ƙasar ta Nijar, in ji jaridar ta Le Monde Aujourd'hui. Bayan karanta wata rataba hannu, sojojin ƙasar Nijar sun gano cewa sojojin ƙasar Amurka sun kaucewa dokokin da aka gindaya a cikin wannan rataba hannun, inda suka yi bukatu nasu na kansu ba bukatun ƙasar ta Nijar ba. Hakan yasa dai sojojin suka bayyana cewa sojojin na ƙasar Amerika ba su da izinin ci gaba da zama a ƙasar ta Nijar domin yaƙi da ta'addanci, in ji jaridar ta Le Monde Aujourd'hui. Sai kuma daga ƙarshe a nata ɓangare jaridar L'Actualité, inda jaridar ta ce fiye da maƙudan kuɗaɗe miliyar 42 ne dai aka kwamuso a ƙasa ga watanni guda 3. Jaridar ta ce ranar Juma'a 19 ga watan Afrilun shekarar 2024, shugaban majalisar sojoji Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya gana karo na uku da mambobin hukumar da ke kula da cin hanci da rashawa watan Kwaldef, in ji jaridar ta L'Actualité. Jaridar ta ce bayan ganawa da shugaban ƙasar, shugaban hukumar da ke kula da cin hanci da rashawa watan Kwaldef, Kanal Abdulwahid Jibo, ya gana da manema labarai, inda ya shaida musu cewa sun kwamuso kuɗi kimanin miliyar 42 da miliyon 930 da jika 622 da dala 162.3. Daga ciki ya ce miliyar 24 da miliyan 312 da jika 760 da dala 39 su ne ga hannu. Kana kuma sauran miliyar 18 da miliyan 617 da jika 864 da dala 124 su ne aka bayar da ranar da za a kawo su su masu shigo hannun wannan hukumar ta Kwaldef, in ji jaridar ta L'Actualité. Hakan ya sa dai hukumar ta samu tafi daga ɓangaren shugaban kasa, duba da irin jan ƙoƙarin da suke yi na wannan ayyuka nasu. Masu kallon da kuma sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin sharhin jaridun namu na wannan mako.